To jama'a, kamar yadda kuka ji bayanan da ake ta faman yadawa a duniya akan na cima wani ɗan shirin fim mutunci, kamar yadda Liberty TV suka sa da BBC Hausa sun buga cikin YouTube, sun ta faman bayani akai. Kuma abin mamaki, sai ya fito sai ya rantsi da Alkur'ani mai girma akan cewa na yi masa kazafi. Alhamdulillah, bidiyon da muka yi da hujja a matsayin hujja a gare mu akan haka yana nan a hannunmu, kuma insha Allah duniya za ta gani sai ta yi alƙalanci. Dan a siffanta malami mai karantar da addini da ƙarya da ƙazafi abu ne mai girman gaske. Don haka dai da za a mu kare kanmu, za mu kare kanmu. Abin mamaki, wasu daga cikin suka ce kuɗi aka bani domin in tozarta shi. Wasu daga cikin su, tun da ya fita daga wancan ƙungiya ta Kannywood, kuɗi wasu suka bani domin in tozarta shi. Ni yaushe ma na taba ga haɗuwa da wannan Hausa fim ma bare ya bani kuɗi wani tozarta wani? Menene riba na in na tozarta ka? Wace amfanuwa zan samu? Sannan mutanen da na tara a gabana sai ya zama dukkan su wawaye ne, ba su san me suke yi ba. Kawai sai a zo kawai a kama tozarta wani a gaban su, ba san abubuwan da suke yi ba. Ba zai yiwu ba. Alhamdulillah, wasu dai suna taraddi na hauka dan a message kala-kala, babu wanda ban gani ba, da cin mutunci. Wasu sun turo da bazazanan za a commissioner of police wa mutuwa ya tashi. Amma alhamdulillah, shi da ya tashi martanin sai ya dan fi nasu zama martani mai ma'ana, tunda a ciki yana bayanin cewa shi azizi ne. Kuma alhamdulillah ya bayyana cewa matsayin wannan shine harkar sana'ansa. To abin da nake so shine, na farko, dan uwa kake a waje na musulmi, ko ba komai musulunci ya hada mu, ina fata an gane. Kuma alaka ta musulunci ne yasa na iya faɗin abubuwan da ke tafiya. In ba haka ba, akwai wasu wanda suke harka ta fina-finan, amma rashin alaka ta musulunci ya bai sa na yi magana a kansu ba. Amma kai alaka ta musulunci yasa na iya buɗan baki na magana a kanka. Kuma na biyu, ba wai don cin mutunci ko wata manufa ko neman suna. Idan neman suna ne, mu fa Alkur'ani ya ishe mu suna, sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta ishe mu ɗaukaka. Da haka ba mu da ba shi da abin da za mu nemi suna a wajensa. Wannan kenan. Abu na uku, na ji bayanan da yake cewa wannan harka ce ta neman kuɗi tashi. Da haka shi wannan harka kuma yana fata idan Allah ya kawo mashi wani hanya zai iya denawa. Alhamdulillah, na ji daɗin wannan magana, kuma Allah nake roƙo ya kawo mashi wata harkar da ya fi wannan na halal, ya daina wannan harka. Domin ya kamata ya sani cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idan mutum yana nan duniya, Allah madaukakin sarki idan an je ran kiyama, kafan ɗan adam ba zai gushe ba sai Allah ya tambaye shi akan rayuwar shi ya gudanar da ita, dukiyar da ya nemo a ina ya nemo ta, sannan ya yi spending ɗin dukiyar. Kowa ya tsaya da shirin tambayar da za a masa ranar kiyama akan irin wayannan matsalolin. Shi yasa Allah ya ce summa la tus'alunna yawma izin anin na'im. Allah sai ya tambaye ku akan ni'iman da ya muku. Duk abin da Allah ya baka sai Allah ya ma tambaya akai. Sannan da yake ce harkar sani ta sana'a, akwai harkoki ta sana'a da Ubangiji ta'ala ya hori ayi. Akwai wanda suke halal, akwai wanda suke me ba halal ba. Da haka wannan kuma a cikin bayanansa ya ce dole ya fito ya kare kanshi saboda 'ya'yansa kasu ga an ban musu mummunan tarihi cewa mahaifinsu gashi abin da yake. Amma akramaka Allahu, kana so 'ya'yanka su ga kyakkyawan tarihi, kake neman wasu su kuma su bata tarihinsu daga cikin 'ya'yan mutane da ake yanzu. 'Yan matan na 'yan shekara 18 da kake nema, me ya kamace su a tsakaninka da Allah a yi dinance? Ba kamata ya ce suna gidan mazajensu ba? Ba kamata a ce suna makaranta, suna karatu, suna gidan mazajensu ba? Shine yafi zama musu alheri a addinance na musulunci. Kana so ka ga ka tabbatar da nagartan 'ya'yanka kuma ka killace su, ka kiyaye su daga dukkan fada a cikin wani aibi. To bai kamata kuwa ka yi su da fadawan wasu cikin wani aibi ba. Nasiha muke, ba cin mutunci ba. Da haka bayanan da kai da sauransu, duniya za ta yi alƙalanci akan cewa shi shari na maka ko ba shari ba. Bidiyon zai fito. Da haka mun fi ƙarfin mu wani sharri. Kuma ya kamata jama'a su fahimta cewa karatu ne ya biyo da mu ta wajen, sai muka yi tsokaci a kai. Ina fata an gane. Ba wai musamman ne aka kafa teburi don a yi magana a kansa ba, tunda muna magana ne akan tsarin sabon mai duniya. Muka ce akwai wakilai Yahudawa, daga ciki akwai 'yan shirin fim. Sai kuma magana ya zo kansa ta salilin ya saki bidiyo, duniya ta gani.
Akan cewa ga abin da yake so yi, sai muka ce wannan rusa tarbiyya ne. Ko shakka ba muna nan akan bakanmu ta cewa me harkan fim da ake yi rusa tarbiyya ne, domin alheranta da sharrin, sharrin ya fi alheranta yawa. Ba mu ce babu alheri ba, amma wallahi sharrin ya fi alherin yawa. To da haka ne nasihan da nake yi, ka ji tsoron Allah, kar ka bari wa'innan mabiyan da sauransu su ruɗe ka, ka bata alakanka tsakaninka da Ubangijinka. Kana gani dai duniya yadda take, da yawa daga cikin yan fim yau an neme su an rasa, ko ba haka ba? Yau ina sai S Nuhu, ina su Balaraba, ina su kaza da kaza, sun riga sun tafi, kuma suna girban abin da suka aikata, in ma khairan aw sharran. Kuma wala sawfa tamdi muslahum wa tazuqu ma qad zaqahu al akhyar wal ashrar. Kai ma da sanin zaka bi sawun su. To me ka tanadan ma kanka na alheri a ranar lahira? Wayannan mabiyan da kake suke su ma su ruɗe ka da sauransu, wasu su kare ka, ba fa za su iya kare ka a lahira ba. Iyakan kariya a duniya ne. Idan ka je lahira, ya za su kare ka? Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya, fa man yujadillahu anhum yawm al-qiyamah. Yau in kun kare su a duniya, su za su kare su a lahira? To alal haqiqa, wallahi ba ma nufin cin mutuncin kowa. Kamar yadda suka ɗauki abin da zafi, ba mu da wata manufa akan kowa. Muna magana ne akan cewa ya kamata a duba a gani, rusa tarbiyya ce. Kuma idan abin da muka faɗa da gaske ne, rusa tarbiyyar ne, kuma abin da muka faɗa ya faɗa ɗin, kuma babu wani sauyi da muka yi, ba mu ƙara komai akan abin da muka faɗa ba. Yana nan a cikin bidiyon, jama'a kun gan shi. Da haka duk wanda yake sauraron karatun nan, kar ka sake ka yanke wani hukunci sai ka bibi shafin da za a ɗora wannan bidiyon, sai ka ji bidiyon shi a gaba. Yanzu cikin masallaci ne, bamu da buƙatar mu sa muryar nashi kuci. Ina fata an gane. Amma dalili ne ya sa muka fito. Kuma idan har Liberty Hausa, Liberty TV bata ɗauki wannan bayanin ta sa ma duniya sun ji ba, hakika an zalunce ni, kuma ni ba zan taɓa yafi musu ba har abada. Dole idan suna so su yi hukunci tsakani da Allah, da yadda suka ɗauko bayanai suka sa da hoto na, ya kamata su ɗauki wannan bayanan su sa duniya ta gani, shin da gaske kazafin na masa? Jama'a, ku yi haƙuri, karatu muke yi. Karatu ne idan ya biyo, kun sani da yawan bayani, sai in ce kaza, sai in ba da misali. Kun sani, saboda so nake kowa ya fahimci me saƙon da ke yadda ya kamata. To haka ba mu da mutuncin, ba mu da nufin cin mutuncin kowa. Da haka duk wanda abin ya mishi zafi, Allah ya bashi haƙuri. Amma ba mu nufin mu ci mutuncin kowa ba ne, amma duk wanda abin ya mishi zafi, Allah ya bashi haƙuri. Amma ka sani, duk abin da kai shi za a maka, in ma khairan aw sharran, wallahi zaka girbe shi. Allah ta'ala ka shirar da mu. Da haka ba lokaci za mu ɗauka akan haka ba. Da haka idan yana da dama, kuma ni ƙofa abu da yake, duk wanda yake so ya zauna da ni akan wannan matsalan, wallahi ƙofa abu da yake. Wanda abin da kaga na faɗa, wallahi ina da dalili ne mai ƙwari a kansa, shi yasa na faɗe shi. Domin wasu na ta mamaki, ai kazafi ne, gashi gashi, ai gashi ya rantse da Alkur'ani. Jama'a, rantsuwa da Alkur'ani shine hujja a matsayin cewa kai mai gaskiya ne? Ba shine hujja ba. Idan da a matsayin rantsuwa da Alkur'ani shine hujja, kaga wancan da suka ce in kana haza huwal haqu min indika fa amdir alaina mi Allah, idan wannan Qur'anin gaskiya ne daga gare ka, mun kafirce mana, ayo mana ruwan duwatsu. Sai da suka rantse, kuma Allah ya musu ruwan duwatsun bai ba. Da haka jama'a, wannan shine bayanin. Bana son dawaita bayani akan wannan matsala dan ba da lokacin sa'in sa da su, don dole ne yasa, dan na ga mutane suna ta kira na a waya. Wallahi ni har na gaji da daga kiran mutane, sakonnin mutane babu adadi akan haka. Amma su yi haƙuri, kuma muna nan akan bakan mu. Gaskiya idan ta zo za mu faɗe ta komin dacin ta, kuma ko kan ta fada, ko kanmu ne kai, ko kan waye ne, ta iya yawa a taba ka gobe a taba wani, har shi mai wa'azin wata rana tana safansa. Za ka ba mu ce mu ma'asumai ba ne, ba ma laifi. Amma la yuhibbu Allahu al-jahr bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya son mutum mai fitowa ya bayyana alfasha karara. Kai musulmi ne kuma kana tutiya da kalmar musulunci, kuma mun san da wannan kalmar kake jan mabiyarka. Don haka yana da kyau mutane su kiyaye, su san abubuwan da ya kamata su yi. Allah madaukakin sarki ka shirye da mu. To da haka bar mu ci gaba da karatu. A cikin karatunmu inda muka tsaya shine za mu tashi akan wa qala Sa'id bin Musayyib rahimahullah. Kun ga wajen la tamla'u a'yunukum min awa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa maza da mata. Har yanzu dai zance na akan Sabon Sarki audition ne. Mutane da yawa suna magana ba su fahimta ba. Abin da nake nufi a nan shine wadda take son shiga fim sabuwa ko kuma wadda take cikin masana'antar sabuwa, mai karamar jiki wanda akalla ta kai shekara 18.
Abin da ya sa muka ce mai karamar jiki, saboda jarumar fim din ana so ta zama kamar teenager ce, kamar da ce wanda idan wani abu ya faru da ita mara kyau, ko raping ko wani abu, zai zama kamar child abuse ne, saboda a fim din akan haka yake. Shi yasa muke buƙatar wadda ta kai shekara 18 amma mai ƙaramin jiki kuma kyakkyawa, wanda ta iya rawa, saboda musical love story ne. So ku yi tagging, ku posting hoton ku account ɗin ku, sai ku yi tagging #SabonSarkiOnlineAudition2019. Mu kuma a ciki za mu duba wanda hotonta zai yi matching da audition din, sannan mu zo mu saka ranar audition din a online. Kina gidanku za ki yi audition din, kawai za mu tura abin da muke buƙata ku yi, sannan ku yi. A ciki za mu zaɓi jarumar da ta dace. In ba ta taɓa yin fim ba, sai mu sai da za a yi a tura ta wajen ƙungiyar mu da mu da muke ciki, su wannan su a nuna, a gaya mata yadda abubuwan suke da iyayenta su sani da shauransu. Idan kuma wadda take cikin fim ne already, su ta zo gidan sauƙi, kawai sai dai a kira ta kuma a zauna da ita, a bata script ɗin ta je ta yi going through kafin lokacin da za a fara shooting. Na gode, kada ku manta ku yi tagging ɗin Sabon Sarki Online Audition 20.